Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa matuƙa kan abin da ke faruwa a zirin Gaza cikin sa'o'i 24 da suka gabata. A ranar Talata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an ci gaba da kai hare-haren sama na Isra'ila tare da lugudan wuta ta manyan bindigogi da kuma harbe-harbe a sassa daban-daban na Gaza. Rahotanni ya nuna cewa ba kawai hare-haren sama ake kaiwa ba, har ma da harbin jiragen ruwa daga teku da kuma musayar wuta a ƙasa. Wannan yanayi ya ƙara jefa fararen hula cikin babban haɗari. Mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya, Stéphane Dujarric, ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai. Ya ce sun samu rahotanni masu yawa daga ofishin kula da harkokin jin kai na majalisar, wato OCHA. A cewarsa, cikin awa 24 kacal an samu ƙarin rahotanni na hare-haren sama, lugudan wuta, harbin bindigogi masu nauyi, harbin jiragen ruwa daga teku da kuma harbe-harbe a wurare daban-daban. Ya jaddada cewa hare-haren da ake kaiwa a yankunan da jama'a ke zaune na ƙara jefa rayukan fararen hula cikin babbar barazana. Wannan yana nufin cewa iyalai da yara, mata da tsofaffi waɗanda ba su da hannu a rikici suna rayuwa cikin tsoro da rashin tabbas. Idan aka kai hari a yankunan gidaje, makarantu ko wuraren da jama'a ke fakewa, haɗarin ya fi muni domin ba a ware mayaka da fararen hula a irin wannan yanayi mai rikitarwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna cewa lamarin na matuƙar tayar da hankali, domin duk wani hari da ya shafi wuraren zama na jama'a na iya haifar da asarar rayuka masu yawa. Ofishin OCHA, wanda ke tattara bayanai kan halin da ake ciki a wuraren da ake rikici, ya nuna cewa har yanzu ana jin karar fashewar bama-bamai a wurare da dama a Gaza, kuma wasu yankuna na fuskantar lugudan wuta ba tare da tsayawa ba. Wannan ya sa ayyukan agaji ke ƙara wahala, inda motocin ɗaukar kayan agaji, asibitoci da ma'aikatan jin ƙai ke fuskantar barazana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake tunatar da dukkan ɓangarori da ke rikici cewa dole ne a kiyaye dokokin yaƙi na ƙasa da ƙasa waɗanda suka tanadi a bambance mayaƙa da fararen hula, kada a kai hari kan wuraren zama, a kiyaye asibitoci da makarantu, sannan a ba da damar kai kayan agaji ga masu buƙata. Sai dai rahotanni da ke fitowa daga Gaza sun nuna cewa halin da ake ciki na ƙara tsananta. Mutane da dama sun rasa gidajensu, wasu na fakewa a wuraren cunkoso, wasu kuma na rayuwa ba tare da isasshen ruwa, wutar lantarki ko magunguna ba. A cikin jawabinsa, Stéphane Dujarric bai ɓoye damuwarsa ba, ya nuna cewa har yanzu ana samun har-hare masu yawa a cikin awanni 24 da suka gabata, abin da ke nuna cewa lamarin na faruwa ne cikin gaggawa. Majalisar na kira ga a rage tashin hankali tare da kare rayukan fararen hula, domin duk lokacin da aka kai hari a yankin zama, sakamakon baya tsayawa a labarai kawai, yana shafar rayuwar mutane na gaske. Duniya na sa ido kan yadda lamarin zai kaya, yayin da ake fatan za a samu sassauci da kuma kariya ga fararen hula da ke cikin wannan mawuyacin hali. Allah ka taimaki Musulunci da Musulmai, ka kawo zaman lafiya a duniya baki ɗaya.